Allah ya shi waye abu. Me kai gidanmu?
Na zo ne in baka haƙuri akan abin da ya faru ran nan.
Zo me.
Subhanallah, subhanallah.
Ni za ki sun ce wa zani a kasuwa ki da gida ki ce za ki ɗaura mu. Ni za ki zo gidanmu ki zo ya ki ruwa.
Subhanallah.
More.
Subhanallah. Me ya fara ka zabga mata mari?
Da dalla malam yi ina ruwanka. Haka zo ku ne irin munafukan nan kenan. Ba ku waye ba.
Ga gidan da ake holewa, sama ta kas. Gida na bariki babu kulawa, sama ta kas. Da matan banza ake tarawa, sama ta kas. Ku gane abin da ake kullawa, sama ta kas. Abin da ake baya dacewa, sama ta kas. A kwana anai ba a hutawa, sama ta kas. Da wance da wani suke kullawa, sama ta kas. Kidoku da rana yakan karawa, sama ta kas. Alan alala ana lalawa, sama ta kas. Waɗansu kawalci ke kullawa, sama ta kas. Ku duba abin da ake shukawa, sama ta kas. Dan ba na so na tonawa, sama ta kas. Gidan arora gidan gwarawa, sama ta kas.
Magana zan yi mai ma'ana don Allah.
Kaga malam ka kashe wutar gabanka. Da dai ya fiye maka.
Dan Allah ku tsaya ku saurare ni. Magana zan yi mai ma'ana wallahi. Dan Allah. Tana da muhimmanci magana ta, ku tsaya ku saurare ni.
Ina sauraron ka faɗi maganar ka malam da gaggawa.
So da Allah abin da nake so, adres ɗinki nake so da Allah, ko lambar waya ko kuma inda kuke.
Ko me dalilin ka na buƙatar haka?
Na san ta.
Ina so. Ni fa ba sauran 'yan mata nake ba. Domin ni ba a gaban iyayena nake ba, zaman kaina nake.
Yau Allah kin san me ake nufi da mai zaman kai ko?
Na sani duk inda na so na kwana a can zan kwana, duk inda na so zuwa kuma can zan je, kuma da duk wanda na so, kuma a lokacin da na niyya in dawo. Kawo kuwa na sani.
Ga gidan da ake holewa, sama ta kas. Gida na bariki babu kulawa, sama ta kas. Da matan banza ake tarawa, sama ta kas. Ku gane abin da ake kullawa. Kun ga gidan da ake holewa, sama ta kas. Gida na bariki babu kulawa, sama ta kas. Da matan banza ake tarawa, sama ta kas. Ku gane abin da ake kullawa, sama ta kas. Abin da ake baya dacewa.
Har yanzu ba ku gane ni ne gatan ku a cikin gidan nan ba. Ba za ku taɓa samun muhimmanci na ba sai ranar da aka wayi gari Allah ya karɓi kayansa. Sannan za ku gane muhimmanci na.
Ai ko a haka mun san muhimmancin.
To kun san muhimmanci na mandiya, ni fa ba ɗa ne da ni ba, ba jika ne da ni ba, ba wanda na ajiye. Ran da Allah ya karɓi abinsa wannan ma gidan da kike gani wallahi 'yan duniya ne za su gaje shi. To ba ni da kowa. Amma in ba mandiya ba ku san muhimmanci na ba, yanzu nan me kika ga an sa ba Sadiya ba? Nawa? Usaina nawa? Hauwa? Fatima? To yanzu wa'annan kuɗin in biya kuɗin ruwa, in biya kuɗin wuta, in biya gwamnati, ran da babu kullum sai a riƙa cewa ba ciniki. Ni gani nake bariki.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Nan ne? Mandiya abun mamaki ana sallama ma da a nan gidan tun da nake a gidan nan shekara 18 ban taɓa ji an yi sallama ba.
Ni ma dai ban taɓa ji.
Salamu alaikum.
Nan ne?
Salamu alaikum.
Amin. Amin. A shigo nan ne. Bismillah ka shigo mana.
Sannan ka nan duk ba mai ciwo, lafiyar mu kalau. Yawwa, lafiya?
Lafiya kalau.
Ka san nan ina ne?
Ba sani mana.
Ina ne nan?
Gidan masu zaman kansu shi ake kira bariki.
Kwarai kuwa, bariki alalar gero, kowa ya iya alalansa i wanke, nan shine nan gidan. Ka fahimce ni? Yawwa. Kuma duk wani sallamamme ko sallamammiya in an sallame su daga gidansu, ni nake rungumar su hannu biyu. Amma ina so in tambaye ka, lafiya?
Lafiya kalau.
Wa kake nema?
Wata yarinya nake nema.
Ya sunanta?
Ban san sunanta ba.
Fara ko baka?
Fara ce.
Kun ga gidan da ake holewa, eh, sama ta kas.
Yana zuwa.
Gida na bariki babu kulawa.
Ki je ki yi shela. Masu zaman kansu, kowa ya fito. Kowa ya fito, masu zaman kansu. A fito kuwa masu zaman kansu, kowace ta fito.
Eh, sama ta kas.
Ka san safiya ce.
Wani suke kullawa. Eh, sama ta kas.
Yau fa kwanan ki uku da zuwa kin miƙe kafa. Kika zo da yan jakakki ina tausayin ki wai, amma yau idan ki har ya buɗe. Allahu akbar, in ji mai kiran sallah, rayuwa kenan. A fito, a fito, a fito, a fito, a fito.
Duk bacci suke.
Ke kwankwasa kowace ta fito ke da Allah. Eh?
Safiya ne, duk bacci suke yi.
Wannan ce?
Ba ita bace.
Wannan ce?
Ba ita bace.
Wannan ce?
Ba ita bace.
A fito, a fito, a fito. Eh? Babu ita ana?
Wannan.
To.
So.
Ke kin san
Mandiya gyara mata ta samu waje nan, ta samu sai ta dan samu ta yi. To, kin san wannan?
Na san shi, ni na ce ya zo ya same ni.
Eh?
Ya zo ya same ni.
Ka ce ita ce? To lafiya?
Lafiya.
To a'a, mu ba za ka yi mana haka ba, ni fa ba a munafurci da ni. Yauwa, ba a munafurci da ni, kuma ba na zama da munafiki. In wani abu ne ya kawo ka na hurɗa, ka ba mu haƙƙin mu, ka ba ta haƙƙinta, ka je ka sauke farali.
Yana bacci da sassafa ta buɗe murya ana
Ka san idan ta ya buɗe ɗan.
Ke kina ke kin kika shige shige wa kwanan ki biyu da shigowa fa gidan nan, har kin miƙe kafa. Kika zo da jakarki kamar mai wasa da maciji. Zannuwan ki duk ba a wanke ba, har yanzu ba a biya kuɗin wankin kayan ki ba.
Idan ta ya buɗe ɗan ta ne.
To mandiya ta To ta ci gashashen yaɗi.
Haɗuwa da mata.
Magana nake so zan yi da ita ne.
To.
Amma ka bani ni da ita nake so zan yi magana.
Ke kin amince? Ko kun amince su shiga? Mandiya kun amince? A fito lafiya. Ni dai abin kuɗi na.
Amma dai dan Allah in ka ƙara zuwa kar ka yi mana sallama.
Mandiya ba shi a masa ma. Mu fa musulmai ne.
Bani tsoro.
Ka kida mu. Wasi in ma karatu zai ba komai. Yawwa, ai rayuwa ce ba sai in mun ji ba. Kin ganna nan ne fa saboda fa tsabar fa rayuwa ta fa na riga na yi.